Ya amsa. Waya ta 24 hours take, bugo. Ai kura ta san kada wuri yaka kwana. 24 hours waya ta, in dai ba yanzu da zan wa'azi in ruhe awa ga guda ba, da an kare in ko kwana zan yi ban ruhe waya. Haka nika barin ta, amma in dare ko ka bugo ban ɗauka don ban yadda ka yi disruption din kwana na. Amma in sai ta waye, in na ga ya kamata in buga ma, sai in buga ma. In na ga miss call. Don haka waya ta 24 hours buɗe take. In baka itowa ka bugo. In kana da magana mai Bello Yabo ne, ba Abdul Jabbar ne matsoraci ba. To shi ne Bello Yabo yayi alfasha, Bello Yabo yayi zagi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yanzu mutumin da kadibin Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya gunduma mai zagi, ya dibi Sayyidina Umar dan Khattab ya gunduma mai zagi, ya zagi Usmanu, ya zagi Nana Aisha matar manzo Allah, ya zagi Hafsa, ya zagi Anas dan Malik, ya gami sahabban manzo Allah duk ya zawai shi kace Bello Allah da ya ɗebe mai yan kogo albarka. Inda ba cikin masallaci na ba, da na maimaita wannan kalma da na faɗi sun kace wai wai na yi zagi. Wannan ba kalma ce ga Bello Yabo. Ga yini ina iya maimaita ta sau 100. Me ya matsayin wannan kalma da sun katar da hankali a kanta? Lamam! Ba sai na tuba ba, albarka ɗaya na nisanci ka ba'ira, Allah zai yahe mana wannan. To amma ku saboda you are inexperienced, ba ku da experience, shikenan yan Shi'a sun yi kwayo da yan kogo. Wallahi ya alfasha, wallahi ka dan dai makatun banza gaba ya alfasha. Na takarduna. To shikenan ko an haka mu rubuce rubuce an kace satin ga mu biyu an kawa ziza satin ga. Da ni da limamin Makka su da isi. Ita ko an ka samu wata ja'iran mace, duk aikin yan Shi'a ne. Tana larabci ka da gaske ne. Ashe iska ce. Wai Sheikh Sudaisi ya yi huɗuba masallacin haramin Makka, ya soki Waliyul Ahadi Muhammad bin Salman. Don haka an ka bari sai da ya koma gida, Muhammad bin Salman ya tura askarawa, an ka bi shi gida cikin mata nai, gaban 'ya'ya nai, gaban makwabta, an ka yi mai duka, an ka bashi mugun kashi, sannan an ka yi awon gaba da shi. Haka ita an ka yi ziza yau sai ta Bello Yabo, Bello Yabo ya yi alfasha, Bello Yabo ya yi kaza, Bello ya babban, wai yanzu na koma babban mallami ga 'yan kogo. Don a samu kafacewa na yi ba da babban mallami Sheikh Bello Yabo, yanzu na zan Sheikh. Shikenan kuko kuko da waɗanda ba ku da abin kun ka kama bai wallahi wagga magana Allah bai kamata ya faɗe ta ba. To tunda bai kamata ya faɗe ta, na ta hito ko ba ta hito ba? Ta ho mai shaida cikin ciki na tunda bai kamata ya faɗe. Tunda bai kamata ya faɗe ta, ho mai shaida cikin ciki na tunda kai ganin ka bai kamata ba. Sadda na faɗe ta shaye-shaye ne kai, kun sadda da shaye-shaye bisa hankalin kai na da faɗi. Kuma komi hasada ka baka cewa Bello jahili ne, ai bai sani ba. Don haka da gangan na faɗe ta. Kuma ban yi nadama faɗi ba. Kuma ni ina da yaƙina haurin Allah ban da zunubi ko ƙwara azara. Taɓa ni an kai ni rama, wahana in yi rama in an ka taɓa ni. To, aya guda. Ayoyi nawa gare ni da Allah ya yi mini izini an taɓa ni in rama. To yanzu duk dai mutumin da macin da ta tsuguna ta haihi Bello ya ba, ai ta san ba ta haihi lalataccen ɗa ba. A zo a zagi Bello ya ba, a zagi uwaye ne, a zagi kakanni ne, a game zuri'an mu gaba ɗaya a zagi, kuma ka ce in yi shu. Wallahi imani na bai kai in yi shu ba. In tsammanin ku imani na, wallahi imani na bai kai a yi min wannan zagi in yi shu ba. Ko yi shi wallahi ina ba shi amsa. Don haka magana cewa akwai wanda ya bugo mini, ina ganin ko hankali ne ya tashi saboda surutun da ya ga ana ta yi, sai ni yi mai iri da shi ko sai ya kashe waya. Don ya san ba wai kuskure ba ne ko rashin sani, da ganga an kai. Kun ba bari za a yi ba.
To Allah ya shiryar da mu. Don haka kun gani aikin 'yan Shi'a ne da 'yan kogo, su ganin suka sun samu kafa kafa, komi ba su samu ba wallahi. Har da rubutawa yanzu wannan malami shi ake ɗaukar karatu ga, to ba ka a ɗauka gara a ta ɗauka ga ubanka. Kada a ɗauki karatu garan ce ja suka kai su inda ubanka ya faɗa musu karatu in yana iya. Ubanka bai iya, kai baka iya ba, ubanka bai iya, don haka mika ana zo ɗaukar karatu garan. To amma kun san wani abin ban mamaki? Allahu akbar! Ku yi kabbara, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! 'Yan Shi'a sun cika social media da 'yan kogo, Bello Yabo ya yi ɓatunci, Bello Yabo ya yi alfasha, Bello Yabo ya yi Gamji, Bello Yabo ya yi zagi, babban malami ya yi kaza, ya yi kaza. Ni dai ban ce musu ko kalau, don ni ka san irin 'yan bidiyo yanga 'yan gunta ya bani, ni wa'azin ƙwarai ni kai. Ba da guntun bidiyo ko in ta abin ga in kare kaina da sauransu. A ni magana ba ta tsuwa, bayan shekara 10 ina iya wanke ta in mai shi ta kamar yau an kai ta in ba da amsar ta. Don haka ni ban rawar jiki an kai sai na ba da amsa. Suna nan suna wannan iya shege, sun cika social media da yaya, wallahi sai ɗaya ga bala'i ya hito musu tsakakkai. Sai ga audio an aiko min daga Kano cewa Abdul Jabbar ɗan luwaɗi ne. Kun ji shi ko ba ku ji shi ba? Kun ji shi? To wanda duk bai jiya ba, in an ta kai te ko ina ya tsaya a sa mai. Don haka yanzu bari mu ɗauki kalmar da Bello Yabo faɗi ba ta da kyau, alfasha ce, don Allah da ita da cin takashi wahimu ne. To an ce Audu Jambiri ta kashi ya kaci ta kashi. Kuma dama mu wannan ba baƙon magana, wallahi da daɗewa mu mun sani. Ai yana cikin abin da ya sa ni so mu zauna da shi, kun ba shi ɗaya ba. Har magabatansa ita suka ci. Ba na faɗi ba ya ce Mu'awiya halaye na an ka faɗi cikin jama'a gara kare cikin nice ya faɗi in faɗi na ubanai. Don haka rufa-rufa ce kawai ake yi. Kuma wannan magana ba Bello Yabo ya balle cika jiya yawa mutane ƙazahi yawa mutane, kun ba 'yan izala sun kai balle a ce baƙiya Audu Jambiri, wani ɗan Tijjaniya ya yi ta. Ɗan Tijjaniya. Kuma ya ba da dalili, ya ce Audu Jambiri ya lalata yaro, ya yi luwaɗi da yaro har ya lalata mai dubura. Police station ta Fage, ya ce duk mai so ya te police station ta Fage, fayil na nan na Audu Jambiri akan kes ɗin da ya ce su 'yan Tijjaniya su na zo sun ka an su Audu Jambiri sun ka ruhe maganar. Sai cikin zuciyata na ce a lokaci yana faɗa da 'yan izala. Sun ɗauka ɗan uwa ba san ɗan iska na ba. To yanzu ya ku 'yan kogo, mai gidanku an ce ta kashi ya kaci. Don haka yanzu da alfashen Bello Yabo da ta cin ta kashi, wacce ta sauƙi sauƙi? To kuma har yau kuna nan tare da shi, in an zo ɗaukar karatu ga mai cin ta kashi, mika hana a zo ɗaukar karatu ga Bello Yabo? Allah ya ba su amsa ko bai ba su amsa ba? Shikenan, Allah ya ba su amsa. Ku koma hitowa da wata kuma. Ku hito da wata. Audu Jambiri, jama'a kowa ya jiya, ta kashi ya kaci. Liwaɗi, ɗan liwaɗi ne. Kuma shi wannan mai bada labari ya ce ba yaro ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, biyar ba, waɗanda an kai cases da Audu Jambiri nan cikin garin Kano. Suna da tabbaci kuma duk za su fito da su. Kuma yanzu za su ɗauki waɗannan cases su kai kotu. Ka amma dai an shammace ku in ba ku ji wannan labari ba. Wallahi an shammace ku. Duk wanda bai da shi da an tashi ya tsaya, yana nan cikin wayata, da Kano an ka turo min shi. Saboda ganin irin shegantakar da suka yi, abin ya ya alfasha, an ka ce yanzu ga magana alfasha, ga alfasha nan mai cin takashi. Yace dan luwaɗi ne rantsace. Yace sannan shi mai labarin yace bai taɓa ganin mace ƴar iskan mace fasika ba irin uwa Audu Jambiri. Irin matan nan ne da ake kira kwatara ya samu ba gari zaki. To kaga kwagiri abin zuba naira. Uwa Audu Jambiri kenan. Duk wannan sati da suka wannan shegantaka, a rubuta na, a rubuta na, a hankalin ku ya tashi wai ku an ce malle wai ina yi alfasha, to duniya tashi zata ana na yi alfasha. Duniya tashi zata yi. Sai mito. Ya duk kuma ce waɗancan ayo, duk kuma ce waɗancan hadisai. Shikenan 'yan Shi'a sun hi ku wayewa da 'yan kogo, ƙasƙantattu sun hi ku wayewa. Kaga mutane na ta bugo min, mallam ba mu ji daɗi, ce to kai baka yi daɗi tun da ba ubanka an kaɓata ba.
Ai mallam babba hake, nice to don ina babba shi yasa aka zagin ubana? Don ina babba in ƙyale? Wahana in ƙarami yawa babba abu, babba ya rama, wahana. Nice kwatanta girman Bello Yabo da girman waɗanda zagayyen rama da girman Allah Tabaraka wa ta'ala da mushrikan Makka. Duk Makka akwai ɗa mai basira irin manzon Allah? Akwai wanda ya fasahan manzon Allah duk Makka? To kafiran Makka ke zagin manzon Allah, Allah bai bari ma manzon Allah, Allah ke rama mai. Don mi Allah bai ƙyale su ba a cewa waɗanga ai ƙanana ne, ai ƙananan kiyashi ne a ƙyale? Don mi aka ƙyale su? Allah ya ba da amsa da kai nai. In Allah na ba da amsa, mi ka hana ma Bello Yabo ƴan an zarge da abu ya ba da amsa? Cewa babba hake babba, to ai kai ka ɗauka babba, su masu waɗannan magana ba su ɗauken babba ba, don inda sun ɗaukan babba ba su zage ni ba. Ina babba yake? Sannan ina ƙaranci yake ga ɗan iska? Duk wanda ya nuna ɗan iska ne ana ce mai ƙarami, ai babu ɗan ƙarami ga ɗan iska. Don haka a hito a nuna mai ɗan iskan nan ƙarami ne, sai a shi sannan sai a daidaita, sai a zanna lafiya. To abin da balle abin da ba su gane ba, waɗannan abubuwa mutane sun ɗauka yanzu an kai su tun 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 an kai su fa. Wallahi ni har na mance da su. Kuma duk wannan bala'i da ka jiya yini guda ne, shedan ne kawai ya kiɗa turu ne lokacin nan. An kai abubuwan duk cikin yini guda ne, mangariba na yi an ka taru duk an ka roƙi juna gafara. Duk kowannen mu da su can duk sun mun amince da abin ya faru. To ina jin yan kogo su shiga nan su shiga nan, sai sun ka lalabo, sai sun ka ce sun ka tura, suna ganin ka sun tura. To me sun ka tura? Ba kwanan gaba ne. Ai amince da abin. Sai ga wani wawan ɗan jarida ya bugo mini waya. Gar ta malam, suna nawa ne, ina aiki da gidan rediyo kaza. Na ji abin da ya faru, don haka shine nake so in hira da kai. Nace kai hira da ni? Ya ce awo. Nace kana da mata? Yace eh. Shekara ku na da yan aure? Yace mun yi shekara 15. Nace don Allah kun taɓa samun saɓani da ita? Yace sosai. Nace tsakaninka da Allah ka taɓa ɗaukar rahoto kakka gidan rediyon ku? Yace a'a. Nace to ni don ka mai san sakare abu ka faruwa cikin iyali na ka ce kai hira da kai ka faɗi, halan ba musulmi kake ba wai, halan dai kafiri kake. Wai kadi wai ɗan jarida ya bugo mi wai hira da ni. Amma shi mata ta yana can yana samun saɓani amma bai taɓa faɗi ba. Ka ji wannan renin wayo. Ya ɓoye kullum mata ce ta ɓata mai rai sun yi, amma bai taɓa yin rahoto, yau rahoto jama'a da ni da matata ga abin da ya faru, bai taɓa ba. Kila don ya ji an ce mahaukaci nake, na dangin mu dangin hauka ne, shi yasa ya ɗauka mahaukaci ne, sai in hira da shi ya ta ya faɗi. Ai hauka hasada ce, ba hauka ta haƙiƙa ne ba, kuma ba ni ba ko annabi an zarga da irinta. Ga masallaci nan, waye limamin sa? Ni. An taɓa sa mahaukaci limanci? Don haka a haukar da an gare mu ta hasada, mun rinjaye mun gagari maza, to sanda dukkan rinjaye miza a ce ma ai mahaukaci, mahaukaci ne. Ba a ce manzon Allah haka nan ba? To irin ta ba wai hauka ta haƙiƙa ne ba, don baka taɓa ganin na kunna ma gida na wuta ba, baka taɓa ganin na tara dukiya na kunna mata wuta ba, baka taɓa ganin na bugi shekarun jiya, shekarun nika ba labari ba, shekarun da ni na da'awa ban taɓa sa hannu ni buge wani ba. To ina hauka take garan? To Allah ya shirya da mu. Don haka abubuwan dai da kun ka jiya da rubuce-rubucin da 'yan shi'a da 'yan kogo sun kai, ku yi disregarding ɗinsu, wannan duk shirme ne. Waɗannan abubuwa can da baya sun ka faru kuma har an wuce, an wuce wurin. Kada ku ɗauka wai ana nan cikin matsalar mu, wallahi har mun mance da ita. Kuma yini guda ba ta yini biyu ba. Yinin da abin ya faru ba a kwana ba sai da an ka zauna an ka fahimci juna an ka roƙi juna gafara. To ɗan kogo, kana ga wani hannu yanzu in kana da zuciya, ga mai gidanka can an ce luwaɗi yake, zo ka kare shi. An ce uwa ta karuwa ce, ba gari zaƙi ce, rarraba ta ta kai cikin gari, zo ka kare. Uwa Audu Jambiri kuma an ce duk ɗiyan da ta haifa duk tsinannu ne, ba mai albarka. Duk yana cikin odiyon, duk zan samu ku yanzu ku jiya. Duk ɗiyan da ta haifa ba mai albarka. An ka ba da misali da babban shi yayan Audu Jambiri.
An ka ce mata ta yana tana zaune da shi, ta gudu ta koma gidansu. Da bala'i ya yi mata ya ta koma gidansu. Rashin lafiya, an ka ɗauke ta an kai asibiti, ko da likitoci sun ka bincike ta, ya zurɗe mata baya. Yaya Audu Jambiri, akwai albarka ga wagga zuri'a? Ya za a yi sai albarka? Yaya nai ya lalata mata baya. Likitoci sun ka ce a kirawo iyayenta, a kirawo mijinta. An ka aika, miji ya ƙi zuwa, ya san abin da ya yi. Iyaye sun ka taho, an ka ce ina miji? Mu aika ya ce bai zuwa. An ka ce to wallahi kun ji halin take ciki, kunya ta jiya ba ta yi waɗa muku, bayan nan nata duk ya lalace. Don haka za mu yi mata magani, amma maganin banza ne, sai an raba ta da shi. Tun da ya gane daɗin ɗuwayu ba bari zai yi ba, don haka ku raba su. Magaji da yaya nai gashi da cikin wayar Bello Yabo. Don haka da abin da sun ka watsa game da Bello Yabo da wanda Allah ya sa an ka watsa duk cikin wannan sati wahi muni. Kaga Allah ya rama mana da ni da su daisi. An wasu daisi an ce an tiƙa mai kashi, an yi awon gaba da shi. Ni ko an ce na yi alfasha, na yi kaza, na yi kaza, ba balle mai Allah nake ba. To duk gashi Allah ya ba su amsa. Don haka kenan ni a su dai sun Sakkwato go ga 'yan Shi'a. To Allah ya shiryar da mu. To mu ga karatu, ina mun ka tsaya? Eh? To alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamama inna rabbaka wasi'ul maghfira. Ubangijin kan mai yalwar gafara ne. Cikin kuwa ke iya faɗin adadin gafarar Ubangiji? Don haka Allah mai gafara ne jama'a. Inna Allah gafurur rahim. Duk irin waɗannan gyawace gyawace da su Bello ya buka yi, amma na gode ma Allah, ba ni cin takashi, ba ni neman mata, ba ni shirka. Duk wani abu da aka ce maka ba irin zunubi, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Don haka in don lamam, Allah ya yi min alkawarin zai gafarta min lamam. Balle kuma kullum muna nan cikin tuba.
Allah ya amsa.
Na fatar kun fahimta. Na ga abubuwa wayoyi, ka san Bello ya muna da masoya masu yawa. Hankalinsu ya tashi, sun shiga damuwa. Da jin yadda wani ka magana, ka san yana cikin damuwa. Kun san abin da ya damar da su? Rubuce-rubucin da an kai ta. In ana so a ɓata lamari, ba amma barin aji ta bakinka, sai an yi rubutu tuko, an yi misleading ɗinka. To wannan ya kamata a ce ya shiga kunnuwanku. Sannan sai an ka zo maganganun shi in ba sharri ba, sai an ka gunce su yadda sun kai hirar da mun kai da Aminu kanin karuwai. To kaga yanzu kenan tunda ta bayyana Audu Jambiri dan luwaɗi ne, su Aminu duk suna cikin tuhuma. Ina ɗan Daudu mai rawani, kana cikin tuhuma. Mai gidan ku ludu ya kai ƙaƙa, an lalata ma baya koko. Cire rawani ka buɗe mu gani. Suna cikin tuhuma ko ba su ciki? Suna ciki. Ashe abin da duk ɗan kushili ne. Shi yasa wani yaro shi ko ɗan asa da shekaran jiya ya zo, Bello ya bi ɗan bakawaya ya to ka ji kai ɗan jahila, kana cikin tuhuma. Mai gidan ku ɗan lewaɗi ne, shi yasa ya ce Bello ya buna wa mutane ƙazahi, ai nawa mutanen Sokoto ƙazahi, na ce suna lewaɗi. To ka jiya, ashe baka hita ba, ashe da kai. Ai na bani nakali tun shekarun baya, nace da kun ga mutum na suka Bello ya buka ku ko tambaya shi ne. To ga tanan ta bayyana. Masu taɓin tukunyar tutu. Eh? To Allah ya tsare yaran gidan yari. A gidan yari magani ne suka yi. In ya taba ta can wallar mugun kashi za su bashi. Don haka ma'aikatan gidan yari ku kula da Audu Jambiri, kun ji a ɗan lewaɗi ne, riƙaƙƙen ɗan lewaɗi. Da ya taɓa ta, hukumar gidan yari na da doka game da lewaɗi. Lewaɗi shine mafi girman laifin da zaka aikata cikin gidan yari. Babu sauƙi ga hukuncin lewaɗi, don haka Allah ya sa ma yayi don a yi mai wannan hukuncin. Don haka yanzu kenan sai kuma gashi duk dai cikin wannan odiyon na wannan sati. Yace bayan zama Audu Jambiri riƙaƙƙen ɗan lewaɗi lamba ta ɗaya, kuma riƙaƙƙen mazinaci ne. Ƙaunan mata ta yi ta koma gida ne ta zauna, sai ya gane yarinya. Yarinya ta gaza ya halaka ta, sai ta gudu ta koma inda wata wata guda. Sai ya bi ta can, dole sai ta ɗauko kayanta ta dawo. To shine ta faɗa ma 'yar uwarta ga abin da ya kai mata can, don haka ita dai ta gaji.
Ta ce ya zaman kenan, sai ta zauna, sai gashi ya biyo ta, ta kwasu kayanta su koma gida. Sai ita matar yar wannan yarinya ƙaunar matar shi Audu Jambiri, sai ta buga mijinta, ga Audu Jambiri ne ya shigo gida, ta faɗa ma mijinta ga abin da yarinyar ta ce da ta zo. Sai ya yi sauri, ɗan kasuwa ne, ya bugu mota ya zo ya iskan ma Audu Jambiri, ya ce wallahi da yau ne koma iskan ma gidan ga, wallahi bindiga zan sa in halbe ka. Duk yana nan cikin wayar Bello Yabo. Daga Kano an ka turo. Ku tura, in ni tura mu, ku tura ga YouTube, ku tura ga WhatsApp, ku tura ga ko ina, duk inda sun ka tura ɗin wannan na Bello Yabo, ku tura shi. Don haka yanzu kaga hukuncin kisa yanzu sun taru ga Audu Jambiri. Me a hukunci wanda ya zagi manzon Allah? Kisa. Audu Jambiri gashi mushriki, ya kafirta, kisa. Gashi ɗan liwaɗi, kisa. Gashi mazinaci, kisa. Kaga kisa cikin kisa. Inda ana kashe mutum ya rayu, in an kashe shi ya rayu a koma kashe shi, in ya koma rayu a koma kashe shi, in ya rayu a koma kashe shi. Shi a hukuncin Audu Jambiri. Ga Bello Yabo nan na wa'azi nai. Don haka 'yan kogo, miza ku cewa kuma gobe? Audu Jambiri ɗan lewaɗi ne, lamba ta ɗaya. Wanda ka musu ya zo, gashi nan ne, da Kano an ka turo mini shi, mutumin ka ba Kano ne, kuma ɗan Tijjaniya ne, ba Bello Yabo bane, balle a ce ya sabuwa mutane ƙazafi. To Allah ya shiryar da mu. To haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salawatul khamsu wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadana ila ramadana mukaffiratun lima bainahunna. Duk waɗannan masu karkare abinda a tsakanin su ne na ƙananan laifi, mashtuni batil kaba'ir ko idhachuni batil kaba'ir, matuƙa an ka nisanci kaba'irori. Allah ka shiryar da mu, Allah ka gafarta muna. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda sun kai imani, sun ka aikata ayyuka na gari, kuma sun kai imani da duk abin da an ka saukar ma Annabi Muhammadu wanda yake shine gaskiya da wurin ubangijinsu, Allah ya kankare musu miyagun ayyukan su, wa asla balon, kuma ya kyautata halin su. Allah ka karkare mana zunuban mu, ka kyautata halin mu. Sai ya ce zalika bi annal ladina kafaru.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم.
Na'am.
كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Sai tabaraka wa ta'ala ya ce zalika, wancan abu da Allah ya bada labari menene? Cewa waɗanda na kafirta kuma sun ka hana kan sun ka hana wasu daga biyar addinin Allah, Allah ya lalata ayyukansu. Su kuma waɗanda sun kai imani, sun ka aikata ayyuka na gari, sun kai imani da duk abin da an ka saukar ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kankare musu zunubansu kuma ya kyautata halinsu ko? Allah ka kyautata, ka kankare mana zunuban, ka kyautata mana halin mu. Wancan abu da ya faru, ya faru ne bi annal ladina kafaru, domin cewa waɗanda na kafirta ittaba'ul batil, sun bi ƙarya. Missa kamar mai tambaya yana tambaya, don mi da an ka lalata ayyukan kafirai? Allah ya ce saboda ƙarya sun ka bi. Malla Abdullahi ya fassara albatil cikin Diya'ut Tawil, ya ce ash-shaytan, sun bi shaytan, shine albatil. Babu batil din da ya fi shaytan. Wa annal ladhina amanu, su kuma waɗanda na yi imani, waɗanda Allah ya ce ya karkare musu zunubansu kuma ya kyautata musu halin su, ittaba'ul haqqa min rabbihim, su ko sun bi gaskiya ne da wurin ubangijinsu. Kafirai sun bi ƙarya, muminai sun bi gaskiya. Shi yasa Allah ya karkare ma muminai zunubansu, ya kyauta halin su, ya lalata ayyukan kafirai. Sai Allah ya ce kazalika, kamar hakan ga, yadribullahu linnas amsal, kamar haka Allah ke buga ma mutane misalansu, misalan kafirai da misalin kafirai da misalin muminai. Me misalin kafirai? Cewa abin ga kafircin da sun kai sababbiya tai, to Allah tabaraka wa ta'ala ya bata ayyukansu. Su ko muminai, imanin da sun kai da kuma ayyukan nagari da sun ka gwama da imaninsu, su ko sababbiyar su Allah ya karkare musu zunubansu kuma ya kyautata halinsu. An yi zalunci jama'a? Yayi jaza'an wifaqa. To Allah ka shiryar da mu. Sai Allah ya ce fa idza laqitumul ladina kafaru.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد.
Na'am.
فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها.
Na'am.
ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم.
Na'am.
ولكن ليبلو بعضكم ببعض.
Na'am.
والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Na'am, ci gaba.
سيهديهم ويصلح بالهم.
Na'am.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Allahu akbar. To waɗannan ayoyin kan suna da nauyi. Ba mu iya fassara su, lokaci bai wuce ba. Don haka mu bari haka nan, in Allah ya ba mu aron rayuwa jibi rana wata yau sai mu tashi daga farkon ayat. Allah ya sa mana albarka ga abin mu karanta. Don haka duk wanda an ka sama ya tura ga Facebook ɗita, ya tura duk inda wata kafa take ta sadarwa a tura. Don shi mai maganar haka ya ba da umarni a tura ko ina a jiya, wanda adda magana yana nan Kano yana jiran su. Don haka ku yi mai alkawarin turawa ko ina, a tura ga YouTube, a tura ga Facebook, a tura ko ina. Duk inda sun ka tura ta Bello Yabo, ku tura wagga ajiya. Yanzu da Bello Yabo da ɗan kogo wai zama ɗan iska. Allah ya shiryar da mu. Muna roƙonka sannan su ko ƴan Shi'a, kaga wannan ƴan kogo Allah ya tada musu tasu ko? Su kuma ƴan Shi'a nan Sakkwato sai Allah ya haɗa su da Sakkwatawa. Allah shi muku albarka, Sakkwatawan Shehu. Sakkwatawan Shehu, Allah shi muku albarka. Aikin ku yayi kyau, muna tare da ku. Duk kun gaji jihadi. Jikokin mujahiduna kuke, Sakkwatawan Shehu. Na roƙi Allah don albarkar Ƙur'anin ga nashi da muka karantawa, don darajar wannan yini na Juma'a, Allah shi haɗa ku da kakanku Mujaddadi Ɗan Fodiyo ƙarƙashin tutar mai gidanmu Annabi Muhammadu. Mun ji daɗin abin da kun kai. Ko gobe wani shege mai ganwo ya hito, ku ɗunguji gawon nan ku kashe shi. Ku ɗunguji ganwo ku buge. Zaro sun hito ku buge. Dama ita a ɗan daga lokaci ita yaka ba fa idza laqitumul ladhina kafaru fa darbar riqabi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.